Ok, da farko kana taɓa link ɗin nan da za mu bar maka a description, to zai kawo maka fuska kamar haka. To zai baka option ka yi downloading ɗin wannan app na Vitol, ta yadda za ka yi downloading, sai kuma ka je ka yi installing. Ok, after ka yi installing, za ka zo ka shige shi kamar haka. A misali za ka shigo shi kamar haka. To zai kawo maka fuska kamar haka inda kai za ka tafi go to register. Sai ka zo nan, misali ka sa number waya kaza, number waya nan ka sa, ka danna. Kafin ka danna send OTP, dole ne sai ka sa invitation code, ta inda za mu ajiye muku invitation code ɗin da za ku kwafo ku zo ku sa a gurin, sai kuma ku sa password, sai ka danna send OTP, ta yadda za su turo maka OTP a SIM ɗinka. Ok, after that, misali mu za mu yi login. Ok, misali mu mun yi login. To idan kai sabon register ne, za su baka order card, order credit ƙwaya 100. To mu mun yi amfani da ƙwaya 5, shi yasa kuka kalla namu haka. To next abin da za mu yi shine, za ka zo nan, misali nan ka zo inda aka sa receiving address kamar haka, sai ka danna USDT TRC20. Ok, to zai kawo maka fuska kamar haka bayan ka danna. To yanzu sai ka je cikin Play Store, misali a ce Play Store, ka yi searching Hopcoin. Ga shi nan, wannan ne Hopcoin. An kai searching, ka yi downloading, to ka shigo shi, shi ma zai kawo maka fuska kamar haka, inda kai za ka dawo inda aka sa new register, sai ka taɓa nan. Za misali a ce za ka sa username, a nan ka sa password, misali nan ka ƙara maimaita password ɗin da ka sa, kawai sai ka danna register. To zai wuce da kai, zai kawo maka fuska a ne da zai kawo. In ma za ka yi register da number waya ne, ok, anyway za ka danna register with number waya. To zai baka option inda za ka zaɓi 234 Nigeria, ka sa number wayarka, ka sa password, sai ka danna send code. To a wannan SIM ɗin da ka sa ɗin za su turo maka OTP a ta inda za ka sa OTP. Ok, ta inda zai kawo maka fuska kamar haka. To da ya kawo maka fuska kamar haka, abin da za ka yi, za ka dawo wallet, ka zo inda aka sa USDT misali, sai ka danna deposit USDT TRC20, copy it, sai ka kwafa, sai kuma ka dawo a wato ainihi cikin wannan, a cikin Vitol, sai ka zo ka sa a misali sunanka, ce misali na sa Bashir shine sunana, sai in sa wannan, sai ka danna complete. Kana yin complete, zai kawo maka fuska kamar haka. To misali da ya kawo fuska kamar haka, za ka gan shi a off, inda za ka zo haka sai ka danna on, misali kamar haka, sai ka yi back, ka dawo yadda za ka yi market. Ok, yadda za ka yi market shine za ka dawo home, sai ka taɓa market, misali kamar haka market, sai ka zaɓi mai one ɗin nan, sai ka danna submit. A misali tunda muna da USDT 1, daman kana register za su baka USDT ɗaya. To sai ka jira. Za ka dawo cikin Hopcoin ɗinka ka yi refresh, ta inda za ka kalla cewa eh, wannan dala ɗayan da ka cire ta cikin nan ta fita ne, sannan za ka iya danna complete. To yanzu za mu yi waiting har wannan dala ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi na har dala ɗayan da muka yi wannan ɗin nan ta shigo. To ta inda za ka zo cikin nan, misali ka dawo in progress. Bayan ka je ka kalla cewa eh, dala ɗaya ka ta shigo, to za ka zo nan inda aka sa complete, sai ka taɓa ka zaɓi yes. Ok, kana yin haka za ka ga normally a cikin nan yanzu kana dala ɗaya, ta inda za ka ta samun interest, wato ka ta samun income a ta cikin naka. To yadda za ka ta yi shine, misali za ka dawo kana so ka yi depositing, za ka dawo mine, ka zo fiat currency da depositing. Misali a ce ka sa ƙwaya 10, ai ƙwaya 100 za ka yi depositing, ta yadda za ka tabbatar da cewa eh, ƙwaya 100 fa 61,000 da kaza a kuɗin Najeriya kenan in za ka yi su a Najeriya money. To sai ka danna confirm, eh, za ka tura, za ka siya USDT through naira. To zai kawo maka nan ta inda za ka zo in ka biya, misali za ka biya, ka ce with bank transfer. Ok, in ka zaɓi with bank transfer, ya ka ɗan jira. To za ka ga cewa eh, ga account number da suka baka, Eyoyo Microfinance, ga sunan name ɗin, sunan account ɗin ne Oshuneje Sunday. To misali, this account is valid for one time, please do not transfer multiple times. Kar wai misali a ce ka je ka ɗauko ka yi transfer 60,000, ka dawo ka zo ka yi 1,000, ka zo ka yi 800, ka yi waye. To kawai a take ake so ka tura kuɗi a cikin wannan account. Yanzu misali a ce mun tura Za ku ga lafiya lau ta shigo. To misali, sai kuma yanda za ka yi na USDT recharge. Za ka taɓa USDT recharge, misali a ce za mu yi ƙwaya 20 misali. To sai mu zaɓi cewa eh, ta TRC za mu yi, misali ta TRC 20, sai mu zaɓa. A ta inda zai ba mu wannan wallet address ɗin da za mu je mu turo 20 TRC 20 a ciki, yanda zai shigo. Muna cewa finish, to sai ka dawo misali ka ta yin refresh har za ka zo ka ga wato ainihin kuɗin ka ya shigo. To sai kuma wani abu, yanda za ka siya card, order card. Abin da ake cewa order credit shine yanzu ba zai yiwu kai kasuwancin da ya wuce na dala 94 ba, kamar yadda kuke gani a nawa saura 94. To ba zai yiwu na yi kasuwancin da ya wuce na haka ba. In ya ƙare dole sai na saya. Yanda zan saya shine za ka zo order cards, sai ka danna, za ka kalla cewa ga valid for 30 days, daily order card. Kullum za su na baka ƙwaya kaza na tsawon kwana kaza. Wannan kwana 20 kuɗin shi shine 200 USDT, valid ɗin shi kwana kaza, ga yawan shi kwana 15, har na tsawon wanda zai maka kwana 7, har na tsawon kwana ɗaya, wato shine mai 10 USDT valid one day. Kullum za su na baka ƙwaya 100, amma sai ka biya wato wannan 10 USDT. Ok, sai kuma misali yadda za ka ta yin market, ka ta yin market, ka ta yin market, ka ta yin market, ka ta yin market. Yanda za ka yi shine za ka zo misali USDT recharge, sai ka zaɓi misali a ce za ka dawo da wannan ɗayan ka da yake cikin Hopcoin ya dawo cikin nan. Za ka zo ka taɓa a Hopcoin, wanda za ka zaɓi na Hopcoin, sai ka danna submit misali a submit. To zai kawo maka nan inda za ka sa password ɗinka na cikin Hopcoin. Za ka yi haka, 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 shine password ɗinka. Sai ka dawo misali, za ga ɗayan nan ta dawo inda za ka yi haka, ka dawo market misali. Ok, yadda za ka saita payment password na cikin Hopcoin shine in ka shigo under setting, sai ka zo security center, wato ainihi ga inda aka sa, misali kamar mu mun taɓa reset payment, to ba reset ba, to zai nuna maka option yadda za ka saita ne. Kawai sai ka shiga ka santa ka saita shi. Ok, sai kuma bayani akan inviting, inda za ka zo misali ka zo team, za ka zo ka ga level, first level, second level, third level, ga commission ɗin da in kai inviting za ka samu. To yadda za ka kafa link ɗinka shine wannan link ɗin da za mu bar muku na downloading ɗin app ɗin nan, shi ba a yin shi a cikin website saboda application ne. To za ka je ka yi downloading ɗin app ɗinsu ne bayan ka gama. To misali sai ka zo gurin invitation code, dama dole dole sai ka sa invitation code, kuma sai dole invitation code ɗin mai kyau ne. Inda za ka zo ma invitation code misali, ga nan naka, ta inda za ka yi copy, misali ka yi copy ka tura wa mutum a ya je, ko kuma ka danna share for this. A ce misali ka danna share already, zai kawo ka nan inda za ka ba su su yi downloading ɗin app ɗin, sannan kuma sai ka tura, sai ka zo copy invitation code ɗinka ka ba wa mutum.